Barkanku da zuwa tashar AMD. A nan kuma wani babban al'amari ne yake faruwa a dandalin TikTok, yayin da Murja Ibrahim TikTok a kwanakin baya muka hango yanayin bidiyon ta wanda ta fito tana koke-koke a cikin bidiyon nata. Yayin da ake ganin cewa ta haɗe da Safara'u har ake masu wani zargi. To wani irin zargi ake masu? Don jin wani irin zargi ake masu da kuma ganin cewa abin ya tabbata ko bai tabbata ba da sanar da ku akan hakan, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da sanar da ku sabon ayyukan namu da zarar mun ɗora. A kwanakin baya, idan mun tuna ba mu manta ba, mun kawo muku inda Murja Ibrahim ya TikTok ta fito tana kuka a dandalin na TikTok. Duba da cewa an kira ta da wata ƙazamar kalma, yayin da ita kuma bata san yadda ake aikata wannan al'amari ba wanda aka kira ta da shi ɗin. Yayin da take kuka tana faɗan maganganu da dama irin haka: "Ni Murja wacce ta kasance kamula, wacce take wa'azi akan hakan, sai kuma ake zargina da cewa ina aikata haka. To ai bai kamata mutane su riƙa yi min wannan zargin ba, duba da cewa ni na kasance mace ce wacce take kare kanta daga dukkanin wani sharri na maza ko kuma mata, inda kuma Allah yake kare ni, wanda ni kaina na san cewa ina roƙon Allah da ya kare ni tunda na shigo irin wannan harka ta neman ɗaukaka. Lallai babu shakka bai kamata ku riƙa min irin wannan zagin ba da kuma tozarta ni wajen ganin cewa wani na kasance 'yan lesbian, wanda al'arshin Allah yake rawa idan an ce ma an ambace shi. To menene amfanin da yasa kuke danganta shi da ni? Lallai babu shakka wannan sharri ne da kuma neman ci min zarafi da ci min mutunci da kuke nema ku yi. In ba don haka babu abin da zai sa ku ci kuna gaya min wannan magana." Yayin da ta fito tana kuka irin yanayi na tausayawa, sai dai kuma a wannan karan abin ma ya so ya sake faruwa. Duba da cewa wancan karan ma abin da ya sa wannan balli ya tashi kuma har ake mata wannan zargi, irin yanayin mu'amalar da suke yi da Safara'u ce wacce take ɗauka tana ɗorawa a TikTok, yayin da suke rawa a tare da Safara'un wajen ganin cewa ita kuma Safara'un ta kasance mace ce yar uwarta, wanda kuma ko da namiji bai kamata ba a addinance kai wannan rawa. Yayin da mutane suke kalubalanta ta da hakan a tun lokacin bayan, yayin da ita kuma Murja har ma ta fassara ga abin da ake nufi, har ma su ma suka fara fitowa free falo suna gaya mata cewa ai ita yan lesbian ce, yan neman duniya. Yayin da Murja ta ce ta gode wa Allah, yayin da ita ta san abin da take yi, komai da take aikatawa. Dama kuma na kawo muku irin bayanin da ta yi waɗanda suke tuhumar ta cewa ɗin ita ta kasance 'yan lesbian ɗin, yayin da take ba su amsa da irin abubuwan da suke bakinta kamar yadda na gaya muku a baya. Yayin da yanzu kuma abin ya dawo ɗanye, duba da cewa Safara'u ta shigo garin Kano sun kuma yi wata rayuwar da Murja, yayin da aka yi ƙara tuhumar ta da hakan. Lallai babu shakka wannan al'amari ne wanda ya kamata mutane su daina ɗaukar jita-jita kuma suna yaɗawa. Idan an yi hakan ne ya kamata a yada, duba da cewa ita wacce take yi din ta bari. An ce ma dai aikata sharri ko da an aikata shi bai kamata ka yada ba idan ka san ba za ka iya wanda kake yake aikata sharrin wa'azi ba. Daga bakin masu bibiyan Murja Ibrahim din yar TikTok, wato masoyanta na gaskiya kenan, yayin da waɗanda suka kasance ba masoyanta ba ne na gaskiya kuma suke ganin cewa abin da dama take aikatawa din kuskure ne, suke irin maganganun su da cewa ai ya kamata ko ma menene ya kasance dama yana faruwa da ke din, tunda dama dole mutum duk dan adam sai ya gamu da kalubalen rayuwa. Kamar yadda kika ɗauko wannan hanya taki ba miƙaƙƙiya ba, ake gaya maki gaskiya kika ƙi yarda, ya kamata dama mutane su yi maki hankali wajen gaya maki maganganu wanda za su yi maki zafi. Mu mun gode Allah ma da yake kina da zuciyar da zaki ji haushin an gaya maki maganganun. Wannan zuciya taki ta yi daidai, haka ake so dama. Idan an gaya ma abu baki ka ji haushi, idan an gaya ma fari ka ji daɗi. Bai kamata a ce ko da yaushe kana cikin farin ciki ba. Dama ke ma jarabawa rayuwa ce, dole ki fuskanta tunda kika higo wannan hali wanda yake hali ne na a tausaya maki dama tun farkon shigowar ki din. Yayin da kuma su ma mutanen a TikTok suke waɗanda suke gaya mata wannan maganganu, kaga kenan ce su ma lalle babu shakka ya kamata a ce an masu wa'azin. Sai dai kuma su ma suna kare kansu ne da cewa ai mutum idan ya shiga dandalin TikTok bai kasance dole abin da wancan yake yi shi zai ba. Wani za ta iya yiwuwa faɗakarwa yake, wani za ta iya yiwuwa kuma yana abubuwa ne waɗanda za su kawo addinin Musulunci ci gaba da kuma shirya waɗanda suke ba shiryayyu ba. To sai dai kuma daga bakin waɗansu waɗanda suka kasance su ma suna halin ko in kula ne, waɗanda suke su ma daga Instagram suke yin abu ana kuma ɗoro shi TikTok ɗin, yayin su kuma da suke ganin cewa lallai TikTok ga baki ɗayan haramci ne a gare mu, duba da cewa hi TikTok idan dai ka shiga ko baka yi niyyar kallon abin da kake so ka kalla ba, to dole ne sai ka kalle shi din, duba da cewa za ka iya ganin cewa an sawo ma wani bidiyo ko kuma wasu maganganu waɗanda suke ba masu daɗi ba ne, waɗanda ba su daidai da tarbiyyar addinin ka ba, kuma dole za ka saurara duba da cewa kai mai wa'azi ne, za ka saurara sannan kai wa'azi. To kuma an ce jin sharri ma ko da yaushe a cikin kunne kan iya kangarar da zuciya, kuma aikata sharri a ko da yaushe mutum har kai ma ka tsaya ka kalle shi, to fa kan iya kangarar da zuciya. To kuma in dai kana TikTok, abubuwan da zaka ci gaba da gani kenan dukkan shi TikTok.
Ɗin ba abu ba ne mai amfani, yayin da mutane kowanne yake faɗan dai albarkacin bakinsa a yanzu haka a dangane da wannan kura da ta taso ta Murja Ibrahim ya TikTok. Yayin da ake ta wannan surukatan akan ta ita da Safara'un, to ita dai Safara'u ta ja bakinta ta shiru, bata ce komai ba, da kuma sauran waɗanda ake surutun akan su, duba da cewa Murja in an ce da mutum ɗan lesbian ne, to fa ba batun da yake nema ba, ta yiwu yana neman mata da yawa. Yayin da ita ma Aisha Izzar So an hango ta da ita da Murja ɗin, wannan zargin ya ƙara shiga tsakanin su. To kuma bai kamata a ce ana irin wannan zarge-zarge ba, duba da cewa idan ka tabbatar da cewa Allah Subhanahu wata'ala ya hana abu, to kai ma kada ka aikata. An ce ma falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗa alkhairi ko ka shiru. A matsayinmu na waɗanda suke daga gefe babu ruwansu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da kowa hanya madaidaiciya. Allah shi kaɗai ne ya san wanda zai dace duniya da lahira, domin kuwa kowa da irin ƙaddararsa ya zo a rayuwarsa. Sai dai kuma Allah ya ƙara canza mana mai kyau, duba da cewa Allah almusawwir ne, Allah kuma alƙadir ne, kuma Allah almaliku ne. Allah ya sa mu dace a koda yaushe. Allah kuma Subhanahu wata'ala ya sa mu tsarkake kalamanmu, duk waɗanda za mu fitar ya kasance mun fitar da masu tarbiyya, masu lafazi mai daɗi a cikinsu, daidai da koyarwar addinin Musulunci. Allah ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan, sai ku ci gaba da biyo mu da ra'ayoyinku a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. MDTV Hausa ta mu ci gaba ki ɗaya. Mun gode.